Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karamakallah, barka da yamma.
Barka dai.
Ya gajiya a gida?
Alhamdulillah.
Ya ijtihadi?
Alhamdulillah, da wa nake magana, daga ina?
Kana magana da Muhammad Ahmad a Gombe.
Muhammad Ahmad Gombe. Masha Allah, me ke tafe da kai?
Wanda ke tafe da ni wallahi maganganu da yawa ne, amma ban ma san zan same ka haka ba.
To bismillah, ina sauraron ka a taƙaice.
Dama akan ina dan bin social media ne shi nake ganin karatattukan ka haka.
Na'am.
Game da abun da ya shafi ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. To ni kuma har ga Allah ni ina tafiya akan fahimtar ɓangaren Tijjaniya ne.
Ok, kai dan Tijjaniya ne?
Ni dan Tijjaniya ne.
Malami ne daga cikin Tijjaniyar, mai wakiltar Tijjaniyar, kuma Tijjaniyar ta yadda da wakilcinsa?
Eh, ni dai gaskiya muridi ne dai a cikinta.
Ok, kai muridi ne?
Eh, gaskiya.
Amma da Allah, a matsayinka na muridi, me zai hana ya nemi wata alfarma a matsayinka na muridin Tijjaniya?
Na'am.
Wallahi dare da rana muna neman manyan malaman Tijjaniya din su yadda tattauna da su akan wasu mas'aloli. Amma mun yi duk hanyoyin da ya dace mun bi, abun ya gagara. Ya za a yi mu ci alfarman tun da kai muridin Tijjaniya ne, mu samu da malaman da suke wakiltar Tijjaniyar, kuma Tijjaniyar ta yadda da wakilcin su, mu samu haɗuwa da su ta hannunka?
Na'am, wannan abu mai sauƙi ne insha Allah.
Na'am.
Wannan zaka samu wannan alfarma in Allah ya yarda.
Na ji daɗin haka. To ban sani ba da Allah, yanzu haka magana da nake maka ina cikin garin Bauchi. Da a nan cikin garin Bauchi, a cikin manya-manyan malaman Tijjaniya da suke da ruwa da tsaki da harkar Tijjaniya, ko wanda kake da alaka da shi wanda za ka iya haɗa zama tsakaninmu da shi?
Eh, a yanzu kan gaskiya ba wani a wannan wanda nake da alaka da shi yana nan Adamawa.
Yana nan Adamawa? A Adamawan wani yanki yake?
Eh, akwai garanti da wanda zan ce maka da kamar wanda nake abun nan da shi yana abun nan Lafiyar Lamurde ne.
Lafiyar Lamurde? Eh, ina jin Lafiyar Lamurde wa in kana ban taɓa taka wurin ba.
Daga Gombe kan ba kana wucewa ba mutumin Adama ba ne kai?
Eh, ni mutumin Adamawa ne, shi yasa nace maka na san ina jin Lafiyar Lamurde amma ban taɓa taka wurin ba. So yanzu kenan dai a taƙaice a nan Bauchi for now ne yanzu babu ko?
Eh, a nan Bauchi kan gaskiya a yanzu gaskiya ba zan ce shaf shaf abun zai iya haɗuwa ba haka.
To na gane. To da Allah daga nan Gombe idan akwai, ya za a yi ne ka turo shi mu haɗu a Bauchi, tunda kaga harkan addini ba a wasa da ita.
Eh, gaskiya ne.
Ni ma Adamawa ne nan Gombe kuma harkan addini ce.
Na'am. To akar makalla, kamar da ka nemi wannan alfarma zan iya nemo wata alfarma.
Na'am.
Na ce kamar da ka nemi wannan alfarma zan iya nemo wata alfarma a wajenka.
Wannan din mana mu gama da wannan din tukunna, ai ba mu samu matsaya ba.
Eh, wannan ce maka wannan baka da matsala da samu wanda za ku yi wa tattaunawar insha Allah.
Ok, akwai wanda zai taso daga Gombe ya zo nan Bauchi?
Eh, a wannan sai ka dawo nan gida ma hankalinka kwanci, kana gida duk abin da kake so ya gudana zai gudana insha Allah.
Ok, khairan. Ok, kenan dai ba za a samu daga nan Bauchi ba, ba za a samu daga Gombe ba, amma kayi alkawari za a samu a Adamawa.
Shi insha Allah wannan kowane irin matsala kake, kowane irin abu ne kake so a tattauna da shi a Tijjaniya, in Allah ya yarda.
Wallahi.
Bana makaɗar da ko daidai da sakan ɗaya bana ɗar akan. In Allah da za a samu wanda za a tattauna insha Allah.
Gaskiya na yaba da usulubin ka, yanayin yadda kake magana a natse, ba kamar sauran yan Tijjaniya ba wallahi.
Gaskiya ne.
Allah saka maka da alkhairi. Amma anya dan Tijjaniyan ne kai kuwa?
Wani ne?
Eh.
Ni cikakken ɗan Tijjaniya ne, mahaifina ɗan Tijjaniya ne, kakana ɗan Tijjaniya ne.
Ya salam, ikon Allah. To yayi.
Lallai insha Allah.
To shikenan, yanzu abin da za mu yi da kai?
Na'am.
Na Adamawan din.
Na'am.
Ka gaya masa cewa a matsayin ka muridi, shi kuma a matsayinsa na muƙaddami a gare ka.
Na'am. Na'am.
Ga abin da muka tattauna ni da kai, don haka da na koma Adamawa dai shikenan ko sai ya haɗa muƙabala.
To yanzu kamar wani lokacin za ku koma Adamawa?
Eh, insha Allah ta'ala nan da kwana 2 ma zan koma Adamawa, nan da kwana, yau wace rana, yau ba muna Talata ba?
Yau muna Talata.
To a sa muƙabala Alhamis kawai.
To amma abin da nake yau dama tun da mun aji wannan insha Allah ba zai a Garba. To abu kamar alfarmar da na nema a wajen naka.
Na'am.
Yanzu kamar a Tijjaniya me wani matsaloli ne ake so a tauna a kansu don saboda in faɗa mai duk ya sani.
Eh to ai ina ganin idan har malami ne da bukatan area concentration. Tunda ya yadda zai yi Tijjaniya a matsayin addinin da ya yadda da shi.
Na'am.
To kaga ai yana shirye da wato ainihin ya karɓi kuma ya bayar da amsa ga dukkanin wani. Kamar yanzu ni kaga daga cikin waɗanda nake tattaunawa da su akwai waɗanda ma kwata-kwata ba su yarda da samuwar Allah ba, su dan jahannama. Idan kana bibiyan shafi na za ga yadda muke tattaunawa da su.
Na'am.
Ba ni damuwa wai idan zan ɗauko ɗan jahannama da ire-irensa ko in zan tattauna da ɗan shi'a, to wai sai ya mini menene zai tambaye ni cikin abin da mu musulmai muke akai, ko menene zai tambaye mu dai zai tambaye ni cikin abin da mu ahli sunna muke akai. Kawai tunda ni na yadda ni musulmi ne, to kai ka ce aqida ka baka yadda da komai, duk abin da kake da shi ko na ƙalubale ko bijiro da shi, saboda ni tunda nace ni musulmi ne, to ina jin abin da nake akai na din akan sa din gaskiya ne 100%. Ita kuma gaskiya duk yadda take in Allah da zan iya kare ta.
To alhamdulillah. To yanzu aka makalla kamar ni ɗin nan da nake almajiri a cikin ta muridi, yanzu ko wani irin duk abin da kake so mu tattauna insha Allah za mu iya tattaunawa a tsakanin da kai kafin mu je wajen mukaddami, kafin mu kai wajen mukaddamin nawa.
Eh to ai kaga bai kamata kuma ka bata maganar ba, tunda malamai asali ake nema, kai kuma kaga ba malami kake amsawa ba a ɗariƙar ɗin, ita ma kankin kanta bata yadda da kai a matsayin malami a gare ta ba wanda yake wakiltanta, kuma kai ma baka kai kanka wannan level ɗin ba.
Ba kai kenan wannan level ɗin ba, amma shi ilimi ai baya buƙatar wai wani babba ko wani ƙarami, kawai inda aka ce za a kare gaskiya kawai za a kare ta ne. Kuma kamar yadda ka ce ba, kamar yadda ka ce in mutum ya yadda da abun da yake, ya yadda a aya da hadisi, ba na so ma a kawo wani magana wai wani malami ya ce kaza ne kaza, kawai za mu yi magana ne a iya aya da hadisi. In ma Qur'ani ne yasa za mu tsaya iya Qur'ani za mu yi magana kawai, ba sai mun shiga hadisi ba. In kuma hadisin ma ya kamata duka za mu iya shiga insha Allah mu yi magana. Idan aka gama da ni sai ka wuce abun nan, sai in haɗa ka da malamina, abun da duk inda ka abun ina zan haɗa ka da malamina sai ku ƙarasa.
Ba matsala, yanzu ka san matsalar din kai ba muƙaddamin Tijjaniya ba ne, duk abin da ka faɗa kanka ka wakilta ba Tijjaniya ka wakilta ba, wannan shine illar kawai.
Abin da nake so da kai ba malam.
Muƙaddami ne a Tijjaniya.
Abin da nake so da kai ba.
Ya haƙuri ina zuwa mana. Ka Kai muƙaddami ne, da duk abin da ka faɗa wakil Tijjaniya ka wakilta.
Na'am, ina jin.
To amma dukkanin wanda ba muƙaddami ba kuma zai fito zai yi tattaunawa da sunan wato ainihin tattaunawa, to kaga me za a kira wannan tattaunawa? An tattaunawa da wa?
Ni an tattauna da amana muridi mana daga cikin Tijjaniya.
To idan muridai ne ka bari, ni ma ina da almajirai, kaga sai ku tattauna can tsakaninku.
To yanzu wani almajirin ka da aini kana jina ba?
Yanzu
Akar makalla kana jina ba?
Tijjaniya wanne da wanne ka karanta?
Kana jina ba?
Cikin littattafan Tijjaniya wanne da wanne ka karanta?
Yanzu ɗari kawai littattafan Tijjaniya gaba ɗaya ka yarda da su ne, ka imani da su ne, ko kuma dai a hadisi da Qur'ani?
Amin.
Hadisi da Qur'ani kai amana da su.
Hakuri, amsa mini, cikin littattafan Tijjaniya wanne da wanne ka karanta? Tunda ka matsa ka ce yanzu ina so in dan baka wato ainihin mas'ala guda ɗaya ne kawai dan ka ga fagen ba naka ba ne, na malaman ka ne.
Na'am.
Da Allah wanne ka karanta cikin littattafan Tijjaniya?
Ina sauraron ka. To, na karanta nujumu, amma duk wa'annan abin da nake so da kai ba.
Kana da
Na karanta littafi a na Tijjaniya, wannan littafin Tijjaniya ai baka imani da shi ba, kuka imani da shi ne?
Ana da Allah, ai ba maganin imani ko rashin imani.
A'a, malam ya kana abun nan mu za mu yi usulidin mu da abun nan mana, ai abu daki daki za mu yi mu kashe har inda muke so mu je ko?
Ya.
Yanzu ai a iya matsayarka kana jina ba?
Idan zan je da'awa cikin Kiristoci,
Abun da nake so da kai ba.
zan karanta musu Bible, dole ne sai na yi imani da wannan Bible 100% na yadda da shi a matsayin littafin Allah kafin na musu hujja da shi.
Yau abun da nake so da kai ba.
Amsa mini mana.
A'a, ba haka ba ne.
To yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Aje maganar shi wancan wanda kace zaka haɗa mu da shi ranan Allah ya kai mu, case close kawai. Dan yanzu haka kawai na baka lokaci ne, amma ina wasu abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske.
Wallahi ai shi yasa baka ji na ce ba, ni ma ban sa zan same ka ba ne, kawai dai na gwada nan baka ne, kuma sai Allah ya sa ne daidai da ka doka.
Ba ɗaya biyu kawai za mu tattauna da shi ranar Alhamis, ya zo cikin garin Jimeta. A cikin Jimeta za mu
Abin da nake so da kai ba.
Abin da nake so da kai, malam.
Na'am.
Akarama kalla, ka yi haƙuri, ba ina maka abun nan ko da reni ba ne ko na yin mai ɗanka. Abin da nake so da kai, ka fahimci magana na. Duk irin hujjojin da zan kawo maka a littattafan Tijjaniya, in na faɗa maka zaka ce a misali ta zo hujja ce mai kyau ga ta ta fita, zaka iya cewa ba annabi ne ya faɗe ta ba. Amma idan muka tsaya, duk abubuwan da za mu faɗa za mu tsaya ne a iya aya da hadisi. Wa'annan su kai imani da su 100%, su ne imani da su 100%. Duk abin da zan kawo maka sai ka ce min ina. In na kawo maka wani abu hujja a cikin littattafin Tijjaniya, zaka iya cewa a hadisi ina yake, a Qur'ani ina yake. To kuma ina ga base da abun nan din kes ɗin da za mu ɗauko maganar abun nan ɗin littattafan Tijjaniya mu tattauna. Kawai Tijjaniya ce tsantsar, duk abin da kake inkari a cikin Tijjaniyar sai a hiddo maka shi a aya, menene ga abun da kake inkari da shi a abun nan a Tijjaniya, ko kuma menene ma Tijjaniya. Zan fara tambayar ka menene ma Tijjaniya, ka san ta ne kana kake inkarin ta ko baka san ta ba ne? Idan tambayar ka Tijjaniya ka faɗa min ga Tijjaniya, ga mene, ga abin da ake nufi Tijjaniya, sai in tambaye ka to menene matsala a cikin ta, sai mu tattauna matsalar da ka gani a cikin Tijjaniyar.
Dan saurara mana, dan saurara. Wa kake, me sunanka kace?
Muhammad Ahmad.
Muhammad Ahmad, daga ina kace?
Daga Gombe.
To Muhammad Ahmad daga Gombe.
Na'am.
Duk tambayoyin haɗa suka haɗa wa shi wancan malamin da zai wakilci shi Tijjaniyan, ka bashi ya zamanto daga cikin tambayoyin da shi ma idan ya ga dama zai mini a lokacin tattaunawa, sai mu haɗu shi ka ga.
Abin da nake so da kai ba.
Dan saurara.
Na'am.
Da shi a ainihin Jimeta ranan wato Alhamis, sai mu saka rana, sai mu saka wato ainihin, sorry, ba rana ba, sai mu saka wurin da za mu zauna. Rana kan ni da kai a matsayinka na muridi mun riga da mun saka ta. Kalas, kawai bani da wani lokacin wasu tsoro.
Yabo. To kana ji kana.